Akwai wani bawan Allah, yanzu ina masa addu'a Allah ya gafarta masa. Soja ne. Lokacin ina law school, na fito da mota sai zama a Bwari akwai road block, sai ya tsare ni. Na gan shi yana karɓar kuɗi a wurin wani. Ina zuwa ni kuma na tsaya. To ya yanayin ne? Sai na saukar da glass, yana gani na, a Allah gafarta malam. Sai na ce, a ya yanayin, don Allah malam, don Allah. Na ce, a don Allah ka bar lambarka, kaza kaza, ka bi lambata. Daga ba muka yi waya, sai na ce mishi, sai ce wallahi na ji kunya abin da na yi a gabanka. Sai na ce mishi, to ka ji tsoron Allah da shi yana ganin ka koyaushe, ka riƙa jin kunyarsa. In ka zo karɓa, ka rinka tunawa da ya baka hanci, ya baka ido, ya baka waye, ya kai ka waye. Mutane nawa suka nemi soja ba su samu ba, ana ya baka albashi, kana da abin da zaka ci ko baka yi wannan ba. Ka riƙa jin kunyan yana ganin ka, ka karɓi kuɗin wani. Wani daga cikin wanda kake karɓan kuɗin sa yana so ya zama kai fa, shi fa kafi shi. Musamman yan direbobin nan da suke zuwa, wallahi wani inda zai samu soja zai iya yin komi don ya samu. Kai ka zama haka amma bai ishe ka ba, kana karɓan na hannunsa. Na ce irin wannan mutum in ya ce Allah ya isa bayan ya baka, ai ba zai faɗa ka ji ba. Ya yiwu Allah ya toshe maka ƙofar, ba za ka sake samun alheri ba wurinsa, kuma duk abin da ka roƙa ba zai baka ba. Na ce kar ka sake. Sai ce malam, na maka alkawari da yardar Allah daga yau ba zan sake cin kuɗin haram ba. Wallahi kuwa bawan Allah nan sai ya zama daban. Yana nan yana nan sai aka masa transfer. Sai suka je sai aka kai shi bakin titi, asalin babban titi, sai a karɓo, sai ce ni ba sai ya tambaya, sai ya ce da ni, wallahi malam, cikin mutanen nan da suke karɓar kuɗi da za a raba, wanda a rana zan iya samun 20,000, za a iya samun 10,000, za ka iya samun 5 in aka rarraba. Ya ce wallahi malam, kafin wata ya ƙare sukan ci baki a wurina. Kun san wani abu? Na ce masa ka jira ka gani, in dai da gaske kake yi sai Allah ya biya ka, ka jira. Ana nan ana nan kawai sai rana ya bugo min, sai ya ce wallahi an yi posting ɗinsa villa. Yanzu yana gadi ne a gidan shugaban ƙasa. Nan kuma ka san sai da hagun da dama duk zaka ɗiba. To malam, wayannan fa in sun ba mu za mu iya karɓa. Abin ka ce mai dai bawan Allah nan ya gina gida, ya yi aure, Allah ya buɗa masa, ya daina karɓar kuɗin haram, Allah yana ta masa na halal. Wallahi sai kwanan nan kawai sai na ga waya ana kira na da lambarsa, ina ɗaga na ce soja, kawai sai matarsa ta ce mun ai Allah ya masa rasuwa. Ta ce ina bin wayoyin mutanen da na ga ya saba kira ni, ce nake gaya musu ka masa addu'a. Ita bata ma san ni ba. Yanzu wannan mutum kaga yadda Allah ya gyara ƙarshen rayuwarsa. A duniyar Allah ya bashi abin da su ba su samu ba, suna ce zuwa baki hanya suna ta karɓa. Shi kuma gashi Allah ya bashi abin da su ba su iya ba, kuma yanzu ya je lahira abin da ya yi a baya in Allah da duk Allah ya yafe masa. Shi Allah haka yake. Kar ka yarda ka yi garaje. Wannan ɗan abin da zaka ga na haram ɗin da kake ci zai iya ka maka cikas. Akwai wani abin da Allah ya ajiye maka sai ya hana ka saboda wannan haram ɗin. To kuma ko ma ba wai don Allah ya baka a nan duniya ba, kar ka yarda ka samu matsala da Allah akan kuɗi. Saboda matsala akan kuɗi yana daga cikin abin da yafi komi matsala, saboda galibin matsala akan kuɗi tsakaninka da wani ne, shi kuma Allah baya yafe haƙƙin wani, sai a ce sai ka biya shi a lahira kuma ba kuɗi. Ina fata an fahimta.